Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Lubiya Failush kashi na 17. Idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Autar Alheri ita ce mawallafiyar wannan labarin, sai ku biyo mu, yanzu zan ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ka fara bincike akan wancan yaron da ta ce tana so, idan shi ɗin yaron kirki ne shi da ahalinsa, to a daina zancen yaron abokinka. Idan ko shi ɗin yana da wata matsala, to ka mai da hankali kan binciken yaron abokin naka domin tabbatar da kyawawan halayensa. Idan ya dace da a haɗa su aure, sai a bashi, idan ko bai dace ba, to sai mu yi addu'a Allah ya kawo nagari. Dukkansu ajiyar zuciya suka sauke, daga Umma har Abba, suna tunanin tabbas zancen mama gaskiya ne, domin ta yi tunanin da shi da yake namiji bai yi ba. Shi kenan Shamsiya, insha Allah hakan za a yi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin amin ya Allah, suka amsa ga baki ɗaya. Kana suka sallami yaron, su kuwa suka ci gaba da firarsu. Munira kuwa ko da ta koma ɗakin su, tsaki ta ja tana faɗar aikin banza, munafurci tamkar dangin shedanu. Komai wanda za ta yi aga kamar son mu take shi take yi, ba wanda zai yi da cewar munafunci ne. Ta faɗa cikin jin haushin mamar tasu, domin duk da ba ta son auren da abbanta zai mata, amma sai wannan mafitar da mama ta kawo mata ta so a ce ummanta ce ta kawo ta, ba wai kishiyarta ba. Shi kuwa Mubarak sosai ya lula duniyar tunani, a ran shi yake faɗar ta yaya wadda take maƙiyarsu za ta nema wa Munirar farin ciki a cikin rayuwarta har abada. Domin rayuwar aure rayuwa ce ta har abada wadda ba a tunanin rabuwa sai dai wata ƙaddara ta Ubangiji. Anya kuwa ba su yi wa wannan matar saɓanin fahimta ba? Shi kaɗai yake zancen zucin shi, amma ya kasa tsayuwa akan abu ɗaya. Hakan Ummas ta same shi ta yi mai test akan dukan Mudassir da yi, kuma ta yi mai rantsuwar muddin ya ƙara dukan yaron zai ga yadda za ta yi da shi. Abuja, gidan su Mama. Wani santalelen saurayi ne ya shigo falon gidan yana ‘yan dube-dube kafin ya fiddo waya ya shiga kiran wata kwanta. Sai a lokacin na gane kowaye, ba kowa ba ne face wannan saurayin da sa'an Mubina suka iske a gidan Hajiya Kuliya. Shi ne yanzu ya zo gidansu. Ɗaga wayar da ya kira aka yi, hakan yasa ya ce, "Hello, gani na shigo gidan." "Okay, hauro sama ka shigo ɗakin da ke kusa da na ƙarshe, ina ciki." Cewar mom, kana ta yanke wayar cike da murna Hajiya Kuliya ta cika mata alkawari. Ta turo mata boy ɗinta. Lalle yau akwai shan daɗi kafin su kama wanda suke hari, sojan da Hajiya Kuliya ta ce mata ta gani. Tana cikin wannan tunani ta ji an buɗe ƙofar bedroom ɗin. Boy ya shigo tare da maidawa ya rufe. Ya bi ta da wani irin shegen kallo na irin gogaggun 'yan duniyan nan. Ita ko cikin sauri ta ƙaraso inda yake tana rungumo shi jikinta, wanda ba ta sanye da komai sai wata tsinanniyar riga wadda ita da babu duk ɗaya, komai nata a fili. Kallon kayan mulamulan mazaunanta ya ja wani irin numfashi tare da kai musu duka yana jan yaji, domin mom ta fi Hajiya Kuliya manyan mazaunai. Shi ko yana bala'in son manyan mazaunai runguda runguda. Murza sai tare da lima hannun shi ciki yana faɗar, "Wash Hajiya, akwai kaya." Kafin ya ɗaga ƙafarta ya tura hannun shi a cikin headquarter ɗinta yana ƙoƙarin zira yatsan shi ciki domin ya ji yadda abin yake. "Wash boy, ka ƙara zirawa da kyau, daɗi," ta faɗa tana lashe baki kamar wata mayya. Ƙara zira yatsan shi duka biyu yana auna girman gabanta. Kafin ya ɗauke ta cak ko nauyinta bai ji ba, ya kan gado da ita. "Hajiya, ki juya min baya na gama zaunan nan," ya faɗa yana shafo ƙasan headquarter ɗinta. "To my boy, bara ka gani." Gyara kwanciyarta ta ta koma rubda ciki, kana ta botsaro masa mazaunai tana mulmula su cike da salon karuwanci. "Wai Hajiya, kayan daɗi. Antenna na zai yi zullo a cikin tekun Hajiya ta, wash," ya faɗa yana saka kanshi a tsakiyarta tare da buɗe ƙofar headquarter ɗinta ya zura harshen shi ciki ya fara tsotsar 'yar tsakarta. Yana zura yatsan shi ɗaya can cikinta yana yi mata da yatsar. Wani irin ihu mom ta saki yana ƙara tala ƙafafunta tare da nuna kan boy sosai cikin headquarter ɗinta. Aiko ya ƙara riƙe mazaunanta sosai yana tsotsarta tamkar wani maye. Ihu mom take yi domin bata taɓa jin ana ƙwaƙular mata headquarter da harshe tamkar na yau ba. Sosai boy ya gigita ta da salon iskancin shi, domin sai da yasa ta kawo a bakin shi kafin ya miƙe tare da gyara mata kwanciya. Ya saita antenna ɗin shi a cikinta ya fara yi mata Alatsi na uwar mai ƙarya. Ni dai kam da naga abin nasu ya shanye tunanina, na ce to Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Washe gari misalin ƙarfe 8 daidai Failusha ta fito cikin shirinta na riga da wando. Kana ta ɗora after dress a sama yadda ba za ka fahimci abin da ke jikinta ba. Amma fa hakan bai hana kyakkyawar ƙirar jikinta bayyana ba. Komai na surarta ana gani tamkar za su yi magana. Mayafin after dress ɗin ta ɗora a kanta tare da ɗaukar wayarta da kuma jakarta. A dining ta same su dukkansu kamar yadda suke a kowace safiya. Hakan ta ƙarasa tana gaisar da mami da daddy kafin ta bawa auta Fa'iz hannu suka tafa suna dariya, domin yanzu wata irin ɗasawa suke shi da ita. Sam sun daina rikicin kamar da. Kallon Nur dai ta sakar mishi murmushi, kana ta ce, "Ya Nur, please a kamun Khalifa an jima ya raka ni gidan ƙawata." "Okay baby, an gama," ya faɗa yana cin abincin shi. Gefe ɗaya kuma yana mamakinta yanda take haukata yayansu, abin na mugun bashi mamaki. "Ya Fawwan, good morning." "Morning too, little sis, sai yanzu kika gani?" Baki ta turo gaba cike da shagwaba, kana ta ce, "To ai gaisuwanka na musamman ne yayana, shi yasa na barka sai daga baya." "Baki da dama little sis, ina zuwa hakan tun sassafe?" "School," ta bashi amsa a taƙaice. A tare suka ɗago suna ƙara kallonta daga Nur har Fawwan. Kafin Fawwan ya ce, "Kuma da wannan shigar little sis, ko kin manta kina da aure ne?" Baki ta turo gaba kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya Fawwan, ba abin da shiga ta ta yi fa." "Ki rabu da su daughter, shigar ki san ba ta da wani laifi a nan," cewar mami. Aiko tana jin haka ta saka dariya suka tafa ita da Faiz. "Baby, baki gama Mahir ba ne? Ina fa kula da ke a gidan nan ga baki ɗaya ba kya kula shi. Ko gai da shi ba kya yi," cewar Yano cikin tsare gida domin baya son ta kullaci Mahir ɗin cikin ranta. Kallon su daddy ya cike da kulawa ya ce, "Wai haka ne mamana?" Ɗan ƙaramin bakinta ta ƙara turawa gaba kafin ta ce, "To ba shi bane yake duka na daddy, kullum siya da ke ni ba har da harbi na sabida matar shi." Fawwan ɗin suka tsinkayo muryar Lieutenant Musaid da ke ƙarasowa dining ɗin. Dukkansu ido suka zaro tare da juyawa gare shi domin sam ba su ji saukowar shi ba. Aiko suka gan shi cikin shigar shi ta koyaushe, fuskan nan a haɗe tamkar hadari. "No babban yaya, ba ni bane na dake ta, akan me? Mi ta yi min da zan dake ta?" Ya faɗa a tsorace. "No ya Shatima, Mahir ne kuma su ɗaya ne hakan ta faru, kuma lokacin da abin ya faru kai ka sani tunda ta ɗauki mataki da kanta." Cewar Dr. Nur cikin sauri gudun abin da zai biyo baya, domin yanzu ya riga da ya fahimci yayan nasu kiɗan mutum ɗaya yake saurara, wato Failusha. Bai ce komai ba ya ja kujera ya zauna yana lumshe kyawawan idanun shi. Ganin hakan yasa duk suka sauke ajiyar zuciya. Kafin daddy ya ce, "To koma dai menene, ni kan ba zan ɗauki horon duka ba wa yarana ba. Ni ban da ke su ba, ba wanda zai takar min su saboda matar shi. Ita ɗaya Allah ya bani ya mace, wallahi kar wanda ya ƙara saka mata hannu in dai ba wani ƙwaƙƙwaran laifi ta muku ba, kun ji na gaya muku." Ya ƙarasa zancen ran shi a mugun ɓaci domin daddy ko ‘ya'ya maza baya so a daka balle mace. "To daddy, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba," suka faɗa a tare. Kallon Failushe ya cikin kamewa ya ce, "Daughter, gaba da yayanki, kar na ƙara ji balle gani, kin ji ko?" "To daddy." "Yauwa ‘yar albarka, tashi mu je na ajiye ki babyn yaya Nur." Cewar Faiz. Kallon shi suka yi a tare amma ban da lieutenant. "Kai rufawa ya Nur asiri, suna ne kawai, ka ce dai babyn yayanmu." Nur ya faɗa yana dariya, su ma duka dariyar suka yi kafin Failusha ta miƙe tana faɗar, "Mami, sai mun dawo." "To daughter, a dawo lafiya, amma fa ba auta zai kai ki ba, yayan ki Nur ne." "To mami." Fita Nur yayi tana biye da shi a baya, ta riƙe handle ɗin ƙofar kenan ta ji saukar cool voice ɗin shi yana faɗa, "Je ki saka hijabi, kar ki fita a haka." Ya faɗa tamkar ba shi ne yayi maganar ba. Baki ta turo gaba tana kwaɓa fuska tamkar za ta saka kuka tana kallon mami, amma sai ta ga ba wanda ya ce komai. Hasali ma ko kallon su ba wanda yi. Ba dan taso ba ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko hijab ta saka. Tana fitowa ya ɗago yana ƙare mata kallo. Gani ya komai na nan kamar yadda yake domin ba abin da ba a gani ta hijab ɗin. Tsaki ya ja yana jin yadda zuciyar shi ke zafi tamkar za ta fice. Cikin tsare gida ya ce, "Koma har kayan ki sauya ki saka nan mutunci tukunna ki je, idan kuma ba haka ba sai dai ki fasa zuwa school ɗin." Yana gama faɗar hakan ya miƙe tare da barin falon. Cikin takaicin shi Hajiya Kaka ta ce, "Yowai kai mai sunan malam, idan ba tijara kake yi ba hankalinka baya kwanciya. Na fa gaji da yadda kake takurawa marainiyar Allah. Ko dan kaga kayi mata filla-filla a wancan karan na ƙyale ka, to wallahi ba zan ɗauki bakantakar ka ba, ka ji na gaya ma."
Ki maza je ki abinki, ƙyale shi, aikin banza. Mutum sai taurin kan masifa kamar kafiran farko. Dukkansu mazan ɗagowa suka yi suna kallonta domin Dr. Nur kawai ya fita. Dadi kuwa miƙewa ya kawai ya fice daga falon gaba ɗaya domin wannan faɗan ya fi ƙarfin shi. Shi dai bai isa ya ce wa Hajiya Kaka sai Failusha ta canja kaya ba. Haka ma ba zai hana Lieutenant Shatima yin hukunci akan iyalinsa ba. Shi yasa ya zaɓi hanya mafi sauƙi ya gudu abin shi domin sun fi kusa da ita Shatima. Mami ma kicin ta nufa tana jinjina girman rigimar surukar tata, yayin da su Fawan suka baza ido kawai suna kallon yadda wasan zai ƙare. Failusha kuwa cikin jin daɗi ta juya ta fice daga, sai dai tana fita ta gan shi tsaye jingine da motar shi yana waya. Haɗe rai ta tamkar wata boss don ma kar ya ga fuskar sauƙi a tare da ita. Sai dai daga gefe ɗaya tana mamakin yadda ta ga yayi rama a cikin kwanakin nan da bata gan shi ba. Ya rame sosai kuma ya ƙara fari, sai uban dogon hanci tamkar zai yi magana. Ina zuwa Mutallab, dole ne sai na koya wa mami da yarinyar can hankali tukunna za su bar ni na huta. Ya faɗa yana yanke wayar ba tare da ya jira cewar Mutallab ba. Daga gefen Mutallab kuwa dariya kawai yana faɗa, tabɗi jin lalle ko Failusha kin ɗauko rigima da wannan fitinan nan. Domin Mutallab ya san da zancen auren Failusha a bakin Dadi saboda aminin Shattima ne tun na yarinta, kuma a tare suke aiki yanzu haka, sai dai kowanne da gefen da yake jagoranta. Mutallab ya san Failusha matar Shattima ce, amma san bai san cewar yanzu ya karɓe ta ba a matsayin matarsa ba. Shi yasa har yake ganin Failusha ta ɗauko rigimar manyan sojoji. Ita kuwa tana ganin ya tunkaro ta, ta yi saurin shigewa motar Yanur tana faɗar, mu je yaya, ga nan zuwa duka na zai. Shi kuwa Nur baya da damar taka motar domin bai san abin da hakan zai haifar ba. Hasali shi bai ma san me ke faruwa ba, tunda duk diramar da ake ya riga da ya fita shi. Yana ƙarasowa ya finciko ta daga cikin motar ba tare da ya ce komai ba, ya nufi cikin gidan da ita. Kai tsaye bedroom ɗinta ya wuce da ita cikin hasala, ya jifa da ita akan bed ɗin kafin ya maida ƙofar ya rufe. Baki sake Fawwan da Mahir ke kallon yayan nasu har da Auta Faiz, yayin da Hajiya Kaka ta miƙe hankali a tashi ta bi bayansu tana kiran, kai mai sunan malam, sake ta nace, ko baka jina ne? Ka sake ta wallahi, domin idan ka ƙara yi mata wani abin Allah kotu ce za ta raba ni da kai. Wannan wace irin lalacewa ce haka? A ce har a gaban uwar taka Failusha ba za ta tsira ba? Wallahi ka kwakulan min jika, yanzu kam zaka ga yadda zan yi da kai a gidan nan. Tana bala'in tana dukan ƙofar. Baki ya Fawan da Mahir suka buɗe suna dafa kai a tare jin furucin Hajiya Kaka, yayin da Auta Faiz ke ta faman dariya ƙasa-ƙasa yana toshe bakin shi. Wata muguwar harara Fawan ya banka mai wadda ta sa shi miƙewa babu shiri ya bar wurin. Sai a lokacin Mahir ya ce, haba Hajiya Kaka, wannan wace irin magana ce kike yi? Allah idan kika bari ya Shati mai jiki ban sanya za ku kare ba. Haba, akan wannan jinjirar jikar take kike masa wannan ihun wanda ko kallo bata ishe shi ba? Domin wallahi da ya damu da mace kin san da tuni ya nema wa kansa mafita, ba zai zauna da wannan jinjirar ba, domin idan ya riƙe ta sai dai a ɗauki gawar ta wallahi. To mai mugun baki, aiko sai dai kada a kuma, domin ya ji kanta kuma Allah ya kuɓutar da ita da ta zama gawa. Kuma wallahi ka fita idona na rufe Mahiru, ka ji na gaya maka yauwa. Baki ya buɗe zai yi magana, Fawan ya take mai kafa, ɗagowa ya da sauri ya kalle shi, hakan ya sa ya masa alama da ya shiru kawai. Aiko ba musu ya ja bakinsa ya tsuke. A can ciki kuwa yana jefa ta ta yi zumbur ta miƙe tana tura baki gaba kafin ta fara kunkunin kuka wanda ke bala'in birkita lissafin sojan nata. Ai cikin sauri ya dakatar da ita domin ya san tana fara shi aiki zai ɓaci. Yi min shiru a nan wallahi ko na tattaka ki yanzu. Ni za ki maida sa'anki don kin ga na zuba muku ido ke da mami ku yadda kuke so ko? Shi ne zai baki damar yi min wasa da igiyar aure kamar yadda kika maida haƙƙina abin wasanki. To ai kai ma baka damu da auren ba malayin. Ta faɗa murya can ƙasa kuma cike da shagwaba. Sarai ya ji ta, hakan ya sa ya ce, au, au, kina da bakin magana ma kina. To ba kai ba ne kai tafiyarka kusan shekara nawa baka neme ni ba? A ranar da ka dawo har da duka na, Allah ne ba ruwana da kai yanzu. Ta faɗa tana turo baki gaba, ido kawai ya zuba mata yana tunanin mami ce ke son saka mata wannan tunanin a kanta. Shi yasa suke azabtar da shi. Idan kuwa haka ne zai yi maganin su wallahi. Sai ya addabi kowa a gidan kamin shi su kai shi ga jinya. Yana kawowa nan a tunaninsa ya dube ta ya ce, really? Kai kawai ta jinjina mishi cike da yarinta, okay, ya yi kyau hakan.
Idan kin isa, don Allah ki ƙara fitowa da wannan kayan ko babu hijab a jikinki. A nan ne za ki ga asalin nawa wasan ba naku ba ke da mami. Yana gama faɗar hakan ya fice abinsa. Aiko yana fitowa Hajiya Kaka ta yo kanshi tana faɗar, me ka kuma aikata mata, mai sunan malam, ka ƙarasa ta ko don ka ga wannan lokacin na ƙyale ka. To wallahi kam yanzu idan ka naka samun jika ba zan bar ka ba, ka ji na gaya ma. Murgujeji da kai ka wani turmushe ƙaramar yarinya saboda sharri. In ban da son kai irin naka ina giwa ina sauro saboda Allah da Annabi. Ni dai wallahi bari mu Habubu ya dawo, dole ne a raba auren nan. Na gaji da wannan halin naka, kafin ka kashe min jikata ka kai ni ka baro. Ta faɗa tana share ƙwallar idonta. Ido kawai Shattima ya zuba mata yana kallon ikon Allah kafin ya saki murmushin gefen baki yana shafa lallausar sumar kanshi, kana ya ce, Hajiya Kaka, kwantar da hankalinki, ba abin da na yi mata a yanzu, sai dai zuwa anjima kuma idan na tashi ai tare da ke zami domin ki shaida kuma ki tabbatar, gudun kar na kashe ta ɗin kamar yadda kika faɗa. Ɗan rankwafowa ya fuskarta, kana ya lumshe idon shi ya ƙara buɗewa, sai kuma ya ce, wayyo Hajiya Kaka, daɗi, wallahi abun nan daɗi ne da shi, kin iya reno, oh har kin sa ta fara kukan neman ɗauki. Ya ƙarasa zancen tare da riƙo hannunta yana ƙoƙarin kaiwa saitin wandon shi inda a bar shi ta yi wani irin cika saboda dama can ba ta kwanciya. La ilaha illallah, yau na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Mai sunan malam, yaushe lalacewarka ta kai haka ban sani ba. Yanzu hannuna za ka ɗora a wannan murgujejen rodin da ke jikinka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Riƙayya, haka kuka lalata Shattima dama? Wallahi to ba zan yafe muku ba, wannan lalacewar da mai ta yi kama. Sai kuma ta yi shiru tana kallon Shattima da shi ma ita yake kallo yana wani limshe ido ko a jikin shi. Mai sunan malam, kayi gamo ne? Wannan fitsarar taka ta yi yawa. Baki ya taɓe irin ko a jikin shi ɗin nan kafin ya ce, gamo na yi mana Hajiya Kaka, na yi gamo ne da irin wanda mai sunana ya yi Malam Shatima, sai dai ni nawa gama mai daɗi ne ba mai fitina ba irin nashi. Yana gama faɗar hakan ya sa kai ya fice a gidan ba tare da ya waiko ba, jin yadda Hajiya Kaka ta ɗauki masifa tana kuma faɗar ya zage ta. Su kam su Fawwan baki suka sake suna kallon su cike da mamakin iskancin yayan nasu. Duk da sun san cewa duk sanda suka haɗu da Hajiya Kaka, duk da sun san da cewa duk sanda suka haɗu da Hajiya Kaka sai ya kunna ta yake barin wurin, amma sam ba su yi tunanin zai iya yi mata wannan iskancin ba kuma ya tafi ko a jikin shi, duk da kasancewar ba abin da zai yi wa Failusha ɗin kamar yadda take zargi a cewar su. Hakan suka miƙe ransu fal mamaki su ma suka bar gidan. Fitar su ke da wuya ita ma Failusha ta fito, yanzu cikin doguwar rigar atamfa ta zubo uban hijab ɗinta har ƙasa. Ita ma ta fice zuwa harabar gidan. A can ta samu Yanur, shi kam ya yi jira har ya gode wa Allah. Domin wallahi inda ba mami ce ta tsayar da shi akan sai ya kai ta yayi mata komai na sukul ɗin ba, wallahi ba zai jira ba. Arzikin abin ma yau ne kawai zai kai ta, tunda auta Fa'iz ne zai rinka kai ta. Yana nan zaune su Mahir suka fito suna bashi labarin diramar yayin nasu da Hajiya Kaka. Shine abin da ya saka shi dariya har da hawaye. To a hakan ne Failusha ta same su. Tana isowa wurin kowanne ya nufi motar shi, ita kuwa ta shiga ta Daktanus suka bar gidan. Sai a lokacin ya sauke nannauyar ajiyar zuciya kafin ya shiga mota tare da zugar yaran shi suka nufi airport domin su ɗauko General Mutallaf. To masu sauraro, yau ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai kuke bakuwa ce a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku.